Ba za ma mu kira mu shugaba ba. Mu ba shugaba ba ne.
Kana nufin sojan gona yake yi?
A sojan gona yake yi. Saboda mu masu kanti, kamar yadda na faɗa zan ƙara faɗa, ba mu san waye Ibrahim ɗan gaske a kasuwar Singa a matsayin wai shi shugaba ba ne. Ya kamata a ce in ji za ku ji ta bakin masu shaguna. Bayan kun ji ta bakin masu shaguna, ku ji ta bakin kwastomomin da suke mu'amala da su. Shin lokaci a baya, wata 2 zuwa 3 da suka wuce, yadda suke siyan taliya, shin haka suke siyan ta yanzu? Yadda suke siyan shinkafa, haka suke siyan ta yanzu? Yadda suke siyan fulawa, haka suke siyan ta yanzu? Yadda suke siyan sukari, haka suke siyan su yanzu? Ba su samu wani rangwame ba ko kaka ne saɓanin watannin baya da suka wuce? Sannan ba da bayan nan sai ka bincike su, bayan waɗannan abubuwan akwai waɗansu abubuwa da suka samu sauƙi ko babu? Ina da tabbacin bayan waɗannan abubuwan babu wani abu da suka samu sauƙi a kansa, saboda babu wani abu da ya samu sauƙi bayan waɗannan abubuwan kawai da na lissafa ma. Akwai siga, akwai omo, akwai sabulu, akwai magi, akwai su man shafawa, akwai sabulan wanka da dai makamantansa, suna nan burjik, dukkan su ma tashi suke yi, babu wani abu da ya rage kuɗi. To idan ka fito ka ce wa al'umma kaya suna rage kuɗi, shi fa ɗan adam kullum zuciyar kallon komai da ake sayarwa kawai ya rage kuɗi ne. To duk abin da za a yi, a yi magana ta adalci, a yi wa kuma kowa adalci. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Sunana Idris Suleiman Ahmad, ciyaman ɗin ƙungiyar masu kanti ta jihar Kano State baki ɗaya.
To, ciyaman, ga ƙorafi ko zarge-zargen da shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na Singa na cewar kun ƙi sauke farashin kaya duk da kaya suna ta sauka, kuna ta azabtar da al'umma. Ina matsayinku akan wannan lamari?
Gaskiya ne, na ji daɗi kamar yadda ka faɗa ka ce zarge-zarge, kuma shi zargi kowa yana da shi a cikin zuciyarsa. Sai dai ya danganta da shi yadda zargin ya fito. To wannan zargi gaskiya ta ɓangaren ta matakin farko, zargi na farko, kaya sun sauka. Kuma muna tabbacin sauka, amma kayan da suka sauka wane iri ne suka sauka? Shin duka kayan Singa ne ko kuma wasu daga ciki? Sannan kayan da ake magana sun sauka, aƙalla ba a ƙasar ba, ba su kala huɗu zuwa biyar ba a cikin kaya sama da kala 50 a Singa. To kayan da suka sauka taliya ce, sai shinkafa, sai fulawa da ba a rasa wani abu da ya rage a ciki ba, sai sukari. Kuma ina da imani da tabbacin cewa duk wanda ka sani a cikin lungu da saƙo na jihar Kano, in dai mai sana'ar kanti ne, to in dai har za ka shiga ka zagaya ka yi bincike a kai, to babu wanda bai rage kuɗin kayansa ba. Sai dai zargin da za mu yi mu ma a karan kan namu, shi ragi kala-kala ne. Akwai waɗanda sun rage ya kai 100, akwai wanda sun rage ya kai ₦50. Amma duk wanda zai fito ya ce kwata-kwata ba a yi ragi ba, to bai wa 'yan kasuwa ko kuma in ce masu kantuna na lokuna adalci ba. Kuma duk wanda yake ikirarin shi shugaba ne a kasuwar Singa da yake ta'ammali da mu irin mu ƙananan 'yan kasuwa, ba ni da tabbaci ko kuma ba na da tabbaci da gasgata ita wannan maganar daga bakin ma shugaba ta fito na Singa. Domin mu shugabancin da muka sani na Singa shugabanci ne na ƙungiyar Singa Development Association. Kuma wanda yake ikirarin shi shugaba ne daga Singa, mu ba ma mu san shi ba. Na ji ya ce sunansa ko Ibrahim wane ne ɗan gaske? To mu mun san waye shugaban Singa kuma za mu faɗe shi. Mun san cewa Alhaji Barista Junaidu Muhammad Zakari shine shugaban kasuwar Singa. Kuma wataƙila ina da tabbaci akan cewa ofis ɗin da ka je a kasuwar Singa wanda yake kirarin shugaban Singa ne, ba can ka je ba. Akwai adireshin yana nan a Malam Ƙato, Hauwa Plaza, Marshal. To a nan ofis ɗin kasuwar Singa yake. Mu babu wani ofis da muka sani ma bayan wannan. Kuma na ji yana faɗar wata magana cewa mutane na unguwanni su taho cikin kasuwa su dinga siyan kaya domin su san kasuwa mai take ciki. To shin shi shago ne da shi a kasuwar Singa ko kuma a'a ikirari yake na jagoranci? Idan har ba shi da shago a kasuwar Singa ko kuma wata rumfa da ya ɗora yara suke kasuwanci, to bai kamata ma ya faɗo wannan maganar ba. Kuma muna so idan har shago ne da shi ko wata rumfa, ya ba mu adireshin ta, ya faɗa wa kuma al'ummar gari cewa su je wannan guri su samu kaya a yadda yake ikirarin kayan ya sauko, wanda ma farashin da ya faɗi kayan ba ma haka yake ba. Mu mun san farashi kala kala tunda kullum shiga kasuwa muke muna fita. Kuma Muna da tabbacin cewa ba da yawun manyan Singa ya fito yake wannan maganar ba. Saboda haka mu idan ya faɗa mana rumfashi, za mu bari da mutanen unguwa su ci gaba da zuwa suna siyan kayan. Mu kuma da muke masu kantuna sai mu ƙaurace masa, sai mu tafi gurin waɗanda suka san mutuncin mu, suka san martaban masu shaguna, waɗanda ba za su zo su faɗi mummunar kalma a kanmu ba. Me mummunar kalma? Ya kira mu da gurɓatattu. Tunda ku har ya kira mu da gurɓatattu, ya faɗi mummunar kalma a kanmu wanda duk wani mai sana'ar shago bata yi masa daɗi ba. Kuma na yi imani da cewa duk wani mai kanti, ba na inkarin maganar da zan faɗa. Mun rage kuɗin taliya, mun rage kuɗin shinkafa, mun rage kuɗin fulawa, mun rage kuɗin sigari, saɓanin yadda ake sai da su a baya. Wanda a baya muna sai da taliya 'yar gida ₦950. A yanzu mafi ƙasƙancin farashi za ka same ta 850, 900. Wannan farashin guda biyu yana yawo a lunguna, mu mun sani. Ya danganta da kowa yadda ya samo farashin kayansa a kasuwa, ya zo kuma ya lissafin kuɗin motarsa da wahalar da ya yi da ribar da zai samu. Haka taliya 'yar waje ana sai da ita ₦17,000 zuwa 17 da ɗan motsi, babbar kenan. Ana sai da ita a unguwa 950. To idan ka yi ƙididdiga, ka zo ka fasa wannan farashin na 17,000, ka zo ka kasa shi sau 20, ana sai da abu 950, nawa zai bayar? In kai lissafi riban ma nawa ma mai shago ya ci a wannan kayan, ga transport, ga harkar leda, dududu bai fi ya samu riban ₦1,800 ba a kowane kata a irin wannan kaya. To wata ma gurɓatacciyar riba mai shago yake ci da za a kira shi gurɓatacce, a ce wai ya ƙi ya sauka kayansa? Wanda muna ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen saukowar ma ita taliyar nan. Abin da ya sa na faɗi haka, taliyar waje ita ta fara karyewa ma akan ta gida. Ana sai da taliyar waje ₦20,000 zuwa da 500 zuwa da ɗaya. Lokaci guda ta dawo 17,000, sai da ta dawo kan kankan da ta gida, wata ma ta bi ta tsada. Sai muka ce to mutanenmu su daina siyan wannan taliyar ta gida, domin ba zai yiwu a ce taliyar waje ta yi daidai da ta gida ba. To wannan daman ma da muka bayar muka daina siyan taliyar gida, shi yasa ma har aka samu yanzu ta dawo 15,000 zuwa da 500. To idan kai ƙididdiga abin da ake so ya 15,500 a kasuwa, wani ya zo ya siyar 850, wani ya siyar 900. To idan kai lissafi ma dududu wanda ya sayar ma 950 bai fi ribar 2,000 ya ci a wannan kayan ba. Ya ilahi, wanda ya siyo kaya a kasuwa kasan ya zo ya fasa pieces 20, ya siyar wa wancan ɗaya, ya siyar wa wancan ɗaya, dan ya ci ribar 2,000 ma a kata, ai ba za ka kira wanda ya ci wata gurɓatacciyar riba ba. Wanda a kasuwar Singa idan mutum ɗaya sai da katan 20, shi kuma ya zo ya sai da katan ɗayan nan pieces guda 20, ya fi riba ninkin ba ninkin. To saboda haka mu karamar riba ce muke bi. Kuma an kai ƙididdiga a kowace taliya guda ɗaya, wadda za a ci riba da yawa ita ce za a ci ₦100. Wace irin ɗawainiya muke yi? Ya danganta ɗawainiyar da mu muke yi, ka je ka siyo ba dare ba rana, kana ƙoƙari kana serving ɗin mutane. To ita kasuwa tana da faɗi. Dan wani shugaba ya zo ya faɗa, kai ba za ma mu kira mu shugaba fa. Mu ba shugaba bane.
Gona yake yi?
A sojan gona yake yi. Saboda mu masu kanti, kamar yadda na faɗa zan ƙara faɗa, ba mu san waye Ibrahim ɗan gaske a kasuwar Singa a matsayin wai shi shugaba ba ne. Alhaji Zakari Muhammad Junaidu shi muka sani shugaban kasuwar Singa. Kuma idan shi ne ya fito ya faɗi wannan maganar a kanmu masu kantina, mu sai ta ma fi mana ciwo, domin mun san shi shugaba ne, kuma shugaba na wakilin duk wanda yake kasuwar Singa yake kasuwa. Kuma muna da tabbacin cewa duk wanda muke mu'amala da su a kasuwa ba da yawunsu ya fito ya faɗi wannan maganar ba.
Ka a ce kun haɗa baki da su ne, shi ya fito ya faɗi gaskiya.
To ai menene maganar ma haɗin baki? Su suwaye da za a haɗa baki da su a matsayinsu na jagorori na shugabanni? Ai shi shugaba kullum so yake kawo maslaha a cikin al'umma, kuma ya kawo abin da zai taimaki al'umma, kuma ya sauƙaƙa wa al'umma.
Maybe maslaha yake ƙoƙarin kawowa, tunda maybe sun ya ja hankalin ku kun ki ɗauka, shi yasa ya ce bari ya biyo ta hannun mu ya gaya wa al'umma gaskiya.
To al'umma su ma su ya kamata ma su faɗi gaskiya, ba shi ba. Abin da ya sa duk al'ummar da kake mu'amala da su a unguwa yau da gobe, su ya kamata a bibiya a ji ta bakin su. Kuma a nan ma zan ƙara ba da wata shawara guda ɗaya a matsayin ku na 'yan jaridu, kuma jagororin al'umma ne wanda kuke shiga lungu da saƙo fito da matsala da kuma akasinta. Ya kamata a ce in ji za ku ji ta bakin masu shaguna. Bayan kun ji ta bakin masu shaguna, ku ji ta bakin kwastomomin da suke mu'amala da su. Shin lokaci a baya wata 2 zuwa 3 da suka wuce, yadda suke siyan taliya, Shin haka suke siyan ta yanzu? Yadda suke siyan shinkafa, haka suke siyan ta yanzu? Yadda suke siyan fulawa, haka suke siyan ta yanzu? Yadda suke siyan sukari, haka suke siyan su yanzu? Ba su samu wani rangwame ba ko ƙaƙa ne, saɓanin watannin baya da suka wuce? Sannan ba da bayan nan sai ka bincike su, bayan waɗannan abubuwan akwai waɗansu abubuwa da suka samu sauƙi ko babu? Ina da tabbacin bayan waɗannan abubuwan babu wani abu da suka samu sauƙi a kansa, saboda babu wani abu da ya samu sauƙi bayan waɗannan abubuwan kawai da na lissafa ma. Akwai siga, akwai omo, akwai sabulu, akwai magi, akwai su man shafawa, akwai sabulan wanka da dai makamantansa, suna nan burjik, dukkan su ma tashi suke yi, babu wani abu da ya rage kuɗi. To idan ka fito ka ce wa al'umma kaya suna rage kuɗi, shi fa ɗan adam kullum zuciyar kallon komai da ake sayarwa kawai ya rage kuɗi ne. To duk abin da za a yi, a yi magana ta adalci, a yi wa kuma kowa adalci. Idan ka fito ka faɗi magana sakaka, duk abin da ka faɗi magana a kansa kawai mutane kawai sun bi ne ruwu, yan abiyar rima ne a sha kiɗa. Saboda wannan damar kuma nake kira da cewa su shugabannin singa su fito su faɗa mana cewa ma wai shi shugabancin singa kala nawa ne.
Ina saƙonka na ƙarshe cikin sakan 30.
To saƙona na ƙarshe shine al'ummar mutanen jihar Kano al'umma ne waɗanda suke mu'amala da masu kantuna na shago lungu da saƙo. Ku ya kamata ku yi masu shaguna adalci, ku kuke ɗawainiya da suke ɗawainiya da ku ba dare ba rana. In ma sun yi muku sauƙi kun sani, in ma ba su yi sauƙi ba ku kun sani, ba wani a gefe can ya fito ya dinga faɗan mummunan magana a kanmu ba. Ku kuma na gefe waɗanda ba mu'amala kuke da mu sosai ba, ku ɗauka kuna zagin mu, kuna faɗa mana munanan magana a matsayin mu waɗanda mu muna kallon cewa kullum mu muke ɗawainiya da al'umma ba dare ba rana. Wannan shine saƙona na ƙarshe.